Soyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku littafin Hayatuddin, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da wannan labari ya kunsa. Alhaji Sa'id da Alhaji Sambo ne suke hirar su ta aminai, inda Alhaji Sa'id yake cewa Alhaji Sambo, na tattaro kan dukiyata da take Amurka da Dubai, kai da duka ƙasashen ma da nake kasuwanci da su. Na karɓe dukiyata na dawo da ita ƙasata. Cikin zabura da rikicewa da saurin ɗauke yanayi Alhaji Sambo ya ce, kai haba Alhaji, yanzu duka dukiyar tana hannunka? Ya ce eh. Alhaji Sambo ya ja numfashi ya ce, na daɗe ina jiran wannan ranar. Me yasa kake jira? Alhaji Sa'id ya tambaye shi. Cikin sauri Alhaji Sambo ya gyara harshensa dan ganin yayi sibil da baka ya ce, wani tunani na yi, ina ganin ni ma zan karɓi dukiyata take Dubai. Alhaji Sa'id ya gyara zama ya ce, nawa ce dukiyar taka da zaka ce zaka karɓa? Ni da shawara ta ka bar ta zuwa wani lokaci. Cikin ladabi ya ce masa to. Alhaji Sa'id ya tashi ya je gun motarsa ya ce, to ni dai na yi gida dan Hafsa na jira na, ka san halinta. Alhaji Sambo ya ce, ƙwarai, kar ta ce na raka ka gurin kishiyarta. Ya ce ƙwarai kuwa, ka san mata da kishi. Har ya tada motar Alhaji Sambo ya tsayi da shi da cewa, yanzu duka kuɗaɗen suna gida ne ko kuwa suna banki? Ya ce wasu suna gida, wasu kuma suna banki. Wani abin ne? Ya ce a'a, Allah ya taimaki shugabana, sai mun haɗu. Murmushi Alhaji Sa'idu yayi yana niyyar jan motar. Alhaji Sambo ya ƙara tsayi da shi da cewa, ni ko Alhaji har yau Allah bai nufa mun je ƙauyenka gurin yayanka ba. Gashi ma ko sunan ƙauyen ban sani ba. Alhaji Sa'idu ya ce, me kake ci na baka na zuba? Ai za mu je ne, kar ka damu. Ya ce ka gaya min sunan yayan naka da kuma ƙauyen dan na je na gaishe shi. Ya ce kar ka damu, ni da kaina zan kai ka gurinsa. Sunan ƙauyen kuma ba zan faɗa maka ba sai mun je ka gani, dan ina son na baka wani mamaki. Cikin ba da kai Alhaji Sambo ya ce to shikenan, Allah ya kiyaye. Amin Alhaji Sa'idu ya ce ya ja motarsa. Kai tsaye gidansa ya nufa wanda ya tara abin duniya kamar ba za a mutu ba. Bayan ya yi parking ya je gun wasu tsofaffi da ya gansa a bakin gate, babu shakka gurinsa suka zo. Nan ya je gare su suka faɗi buƙatar su na ya taimaka musu. Nan take ya ba su kuɗaɗe da buhunan shinkafa. Suka dinga yi masa godiya kamar za su kwanta masa. Haka ya yi musu sallama ya shige ciki abinsa. Cikin nutsuwa ya shiga falon yana addu'ar Allah ya sa ɗansa Hayatuddin ya dawo don ya fara arba da shi. Aiko yana isa tsakiyar falon ya ji an rungume shi ta baya. Ya juyo don tabbatar da zarginsa. Aiko ya ga Hayatuddin ne da ƙannansa uku. Cikin farin ciki ya rungume su suna faɗin I love you my daddy. Ya ce me too my babies. Hajiya Hafsa kyakkyawar mace ce ta fito da murmushi a kan fuskarta. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane ita ce mahaifiyarsa Hayatuddin, Safiya, Hamida da kuma Lukman. Ta ce kar ku ƙara samun mijina, ku bar shi ya yi wanka ya ci abinci, idan ya huta sai ku yi koma menene. Hayatuddin ya ce kai momi, tun safe rabon mu da shi fa. Ya zo kawai mu ci abincin, idan ya so sai ya yi wankan daga baya ko ku daɗi na. Ya ƙarshe zancen yana kallon daɗin nasa. Hajiya Hafsa ta harari ɗan nata ta ce wato in dai kana tare da babanka ba za ka taɓa bari na na sake da shi ba ko? Dukan wata hanya sai ka bi ka raba ni da shi. Ya ce to ai daɗi na ne. Ta ce kai kaɗai? Safiya ta ce a'a, mu duka. Ta ce yau sai ka gaya min, ni da daɗin ka wa ka fi so tsakanin mu? Ta faɗi hakan cikin alamar shagwaba. Hayatuddin ya saka hannunsa ɗaya a gefen bakinsa alamar tunani. Kowa ya tsira masa idanu yayin da dadinsa yake ɗaga masa gira. Momin tasa kuwa ta kakkafe shi da idanuwa. Can ya ce ke na fi so momina. Ta shake da dariya ta ce na zata ba za ka ce ni ba. Dadinsa ya haɗe rai ya ce ni ko my son? Hayatuddin ya ɗaga masa gira ya ce no my daddy. Alhaji Sa'id ya yi murmushi idan ya gane ɗan nasa. Haka suka zauna suka jira shi ya yi wanka, suka yi magariba da isha, sannan suka baje a dining suna cin abinci cikin farin ciki da annashuwa. Suna cikin ci ne Hayatuddin ya ce mom, dad, wallahi yau tun safe nake jin gabana na faɗuwa sosai kamar wani abu na shirin faruwa. Cikin jarumta Alhaji Sa'id ya kalli ɗan nasa wanda bai wuce shekaru 12 ba, amma yana da shiga rai ga hankali da nutsuwa da tunanin manya ga Kwakwalwar da yake da ita. Ya ce, "Ni ma haka nake ji na yau tun safe." Hajiya Hafsa ta katse su da cewa, "Wallahi ni ma haka nake jin faɗuwar gaba." Cikin son a bar hirar dan ganin jikinsu yayi sanyi, Alhaji Sa'idu ya ce, "To koma menene, Allah ya sa ya zama mana alkhairi ga baki ɗayan mu." Dukkaninsu suka ce amin. Bayan sun gama sannan kuma suka fara karatun Alkur'ani mai girma. Bayan sun yi darne kuma kowa ya fito da takaddun makarantarsu suna tilawa. Ƙarfe 9 daidai duk yaran suka yi gurin kwanciyarsu. Ali Sa'idu ya je ya sumbaci Hayatuddin ya ce, "Ina son kaɗana, Allah ya sa ina da rai zan aurar da kai. Allah ya albarkaci rayuwarka kai da ƙannanka." Hajiya Hafsa ce ta shigo bayan ta zauna dab da Hayatuddin, ta kama hannunsa ta ce, "Kai dai Alhaji baka gajiya, kullum sai ka zo ka saka Hayatuddin a gaba yana bacci, amma kana masa sambatin ƙauna." Ya ce, "To yaya zan yi? Kin sani babu wanda nake so kamar sa, ya shiga raina fiye da ƙannansa, ina son sa sosai wallahi." Kai bakinta ta yi ga goshin Hayatuddin ta sumbata ta ce, "Ni ma ina son kaɗana." Miƙewa suka yi, har sun kai ƙofa suka ji Hayatuddin yana cewa, "Idan ban so ku ba iyayena, ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Ina son ku iyayena, Allah ya bar ni da ku." Dawowa suka yi suka saka shi a tsakiya, a tare suka ce, "Allah zai bar maka mu har sai mun aurar da kai ka haifa mana jikoki." Yayi murmushi ya ce, "Ina son na san tarihin ku, Dad and Mom." Hajiya Hafsa ta ce, "Ka bari gobe." Ya ce, "Dan Allah Mommy, ku gaya min yanzu." Alhaji Sa'id ya ce, "To karkaɗe kunnuwanka ka sha labari." Hayatuddin ya ce, "Na karkaɗe daddy na." Hajiya Hafsa ta ce, "Ni zan fara bashi ko kuwa kai ne zaka bashi?" Alhaji Sa'id ya ce, "A'a, ni dai zan haɗa da naki na gaya masa duka." Ta ce, "To ni ma na karkaɗe kunne na." A tare suka saka dariya. Alhaji Sa'id ya fara da cewa su ɗin Shuwa Arab ne, inda muke cikin garin Ardi da zama. Mahaifinsu Alhaji Aminu cikakken mai kuɗi ne ba na wasa ba. Yaransa uku, wato Alhaji Sa'id da wansa Alhaji Adamu, sai kaninsa Alhaji Bashiru. Mahaifinsa Alhaji Aminu babu ƙasar da yake so kamar Najeriya, yana son Najeriya sosai. Dan asali mahaifansa a nan suke a garin Kano. Don haka da mahaifiyarsa Alhaji Sa'idu ta rasu shine ya dawo gida Najeriya da zama. Alhaji Adamu wan Alhaji Sa'idu yana garin Abuja da matarsa Momi Maryam da 'ya'yansa guda biyu, Nasir da Amir, sai kaninsa Alhaji Bashiru da ke Gombe da zama da matarsa Hannatu, yaransa shi ma biyu, Halifa da kuma Aisha. Alhaji Sa'id ko a garin Kano ya zauna, da ke shi sana'ar mahaifinsa ta fi karɓarsa. A nan ya samu matarsa Hafsa, Bafulatanar Katsina, kyakkyawa mai ilimi da wayewa, suka yi auren su har Allah ya azurta su da yara Hayatuddin, Safiya, Lukman sai kuma Hamida. Hayatuddin shine babba, daga shi sai Safiya, sai Lukman, sai kuma 'yar autarsa Hamida. Alhaji Sa'idu yana sana'ar sai da gwalagwalai ne da motoci. Abokinsa ɗaya ne, wato Alhaji Sambo, wanda dama can Alhaji Sa'id ne ya dafa masa akan sana'arsa har shi ma ya ɗan zamo wani ake damawa da shi. Sai dai duk da haka zuciyarsa tana masa suya yanda ya ga Alhaji Sa'idu ya fi shi komai. Duk duniya babu wanda ya tsani Alhaji Sa'idu kamar Alhaji Sambo, kwata-kwata baya son sa, hasada yake masa da kuma bakin ciki, amma san bai taɓa nuna wa Alhaji Sa'idu a fili ba, yayin da shi Alhaji Sa'idu yake ganin babu wanda yake son sa a jama'a kamar Alhaji Sambo. Don haka ya sake da shi har cikin ransa domin dan uwa ya ɗauki Alhaji Sambo. Alhaji Sa'id ya tara dukiya sosai wanda in ma zai samu tattaɓa kunne to za su mori dukiyar tasa ba tare da sunan wani abu shi talauci ba. Yana fidda zakka, yana sadaka, kuma yana taimakawa dukkan wani na ƙasa da shi, yana zuwa gidan marayu ya bada gudunmawarsa, yana gina rijiyoyi, ya bada tallafi a makarantu da ƙauyuka. Alhaji Sa'id ya yi ta ko'ina, shi yasa yake da tarin masoya, ko'ina ya je sansa ake yi, yayin da hakan yake bakanta ran Alhaji Sambo. Akwai ranar da mahaifin Alhaji Sambo ya zo gurin Alhaji Sa'id yake gaya masa cewa Alhaji Sambo baya kyautata musu. Alhaji Sa'id ya yi mamaki sosai, dan shi dai tun da yake da Alhaji Sambo bai taɓa sanin mahaifansa suna raye ba, dan ce masa yayi wai sun rasu tun suna yara. A nan dai Alhaji Sa'id ya yi wa mahaifin Alhaji Sambo kyauta mai yawa, ya gaya masa ƙauyen da yake, sannan suka rabu akan wata rana zai zo ya gaishe shi shi da Sambo. Mahaifin nasa ya murmushin takaici ya ce, "Kayya, ai Sambo ba zai kawo ka ba, dan kyamatar mu yake yi." Alhaji Sa'id ya ce, "Kar ka damu baba, zai zo tunda yanzu na san da zaman ku." Ya ce, "To Allah ya kawo ku." To dama shi ma Alhaji Sa'idu duk abokantakar da ke tsakaninsa da Alhaji Sambo bai taba ganin yan uwansa biyu ba, wato wansa Alhaji Adamu da kaninsa Alhaji Bashiru. Don haka sai ya yi amfani da wannan damar ya ce wa Alhaji Sambo yana da wani wa a ƙauye kuma yana son zai raka shi ƙauye. Alhaji Sambo ya amsa masa da to, duk lokacin da ka shirya ka yi min magana. Murmushi Alhaji Sa'idu ya ce, "Babu matsala." Shi dai Alhaji Sambo dan asalin ƙauyen Buzaye ne na nan ƙauyen Bauchi. Zama ne da neman na kai ya kawo shi Kano har ya haɗu da Alhaji Sa'id wanda ya taimaka masa ta hanyoyi daban-daban, ciki kuwa har da gidan da yake ciki a yanzu. Yana da matarsa ɗaya Hajiya Maimuna da ‘yarsa Nasrin, wacce a yanzu bata wuce shekaru 6 da haihuwa ba. Ba ƙaramin so Alhaji Sambo yake wa Nasrin ba, dan likitoci sun tabbatar masa ba zai ƙara haihuwa ba saboda matsala da ya samu. Ita Ko matarsa Maimuna da farko ta damu, don ita irin matan nan ne masu son 'ya'ya da yawa, amma da ya furta ba zai mata kishiya ba, sai ta ce to babu matsala, za ta zauna da shi a haka nan. Alhaji Sa'idu ne ya jagoran numfashi ya ce, to Hayatu, ka ji labarin mu. Ya ce na ji Daddy, saura ke mom. Hajiya Hafsa ta yi dariya ta ce to ni me ma zan ce bayan babu abin da baka ji ba? Ya ce Daddy, me yasa ba za ku zauna gari ɗaya da dad ɗin Amir da kuma dad ɗin su Halifa ba? Ya ce yanayin aiki ne yasa haka, my son. Hayatu ya ce la, haka ne fa, kuma na manta ne, amma to ina kakanmu yake? Ya ce ab, na manta ban faɗa maka ba, ya rasu lokacin kana da shekara 3. Da sauri Hayatuddin ya kama hannun dad ɗin nasa ya ce I'm sorry Dad, kayi rashi biyu. Ya ce babu komai my son, Allah ya yi ba za mu rayu da su ba ne, amma ga da dad ɗin Amir da kuma dad ɗin su Aisha. Ya ce eh, duk da haka I'm sorry. Ali Sa'id ya ce kwanta my son, bacci zai zo maka kaji. Hajiya Hafsa ta ce to kayi bacci cikin kwanciyar hankali kaji ɗana. Ya ce to mommy. Haka suka sumbaci Lukman da ke gadonsa suka fice cikin ƙaunar juna. Hayatuddin ya gyara kwanciyarsa tare da yin addu'ar bacci. Kai tsaye ɗakin sa Hamida Alhaji Sa'idu ya yi shi da Hajiya Hafsa. Nan ma sumbatar su suka yi da gyara musu kwanciya, suka yi ɗakin baccin su suma. Misalin ƙarfe 2 na dare Hamida ce yar autar su ta tashi fitsarin dare, cikin magagin bacci ta yi ban ɗaki. Bayan ta gama abinka da yarinya da ta ga baccin ya ci ƙarfinta, sai ta bingire a nan ban ɗakin ta ci gaba da baccinta, dan ma ban ɗakin a tsaftace yake. Lokacin ne kuma 'yan fashi suka shigo cikin falon gidan bayan sun kashe mai gadin da ya yi musu taurin kai. Alhaji Sa'idu shi da matarsa Hajiya Hafsa suna bacci cikin kwanciyar hankali, 'yan fashin nan suka tada su cikin firgici suka tashi. Ko da suka yi ido biyu da azzaluman sai da hankalinsu ya tashi. Haka suka hankaɗe ƙeyar su suka yi falo da su. A nan suka ga 'ya'yansu su su uku, Hayatuddin, Safiya da kuma Lukman. Duk kuka suke yi. Alhaji Sa'idu ya ce wane ne ya turo ku? Suka sheƙe da dariya suka ce ai da wanda ya turo mu muka zo. Ya ce wane ne shi? Sai suka nuna masa Alhaji Sambo wanda yake zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon. Kwata-kwata Alhaji Sa'idu bai lura da shi ba sai yanzu. Alhaji Sambo ya ce na daɗe ina jiran wannan ranar Sa'id, gashi ta zo min da sauri, ban taɓa son ka ba. Haka zalika yau zan kashe ka da iyalanka akan idonka. Cikin rikicewa tare da tashin hankali Alhaji Sa'idu ya ce me na yi maka Sambo, me yasa zaka kashe ni? Shin ka san yadda nake jin ka a raina kuwa? Wallahi dan uwa na ɗauke ka. Cikin sauri Alhaji Sambo ya tare shi da cewa kaga ba wai maganar nan nake son ji ba, kawai zan kashe ka ne saboda ina son na mallaki dukiyarka, kuma zan kashe ka ne saboda hasadar da nake maka. Yace idan dukiyata kake so bara na ɗauko maka gabaki ɗaya, wallahi ba ta gaba na Sambo. Alhaji Sambo ya sheke da muguwar dariya ya ce je ka tattaro min dukiyar taka yanzun nan. Cikin sauri Alhaji Sa'idu ya tashi yayi ɗakin baccinsa. Zumbur Hayatuddin ya tashi zai bi shi, yan fashi suka tare shi. Alhaji Sambo ya ce ku bar shi ya je, za su dawo ne ai. Aiko suka saki Hayatuddin, yana zuwa ya ga har ya fito da dukkan takardun dukiyarsa. Hayatuddin ya ce Dad, wannan mutumin babu Allah a zuciyarsa, ko ka ba shi dukiyar nan ba zai fasa kashe mu ba. Sai ya fashe da kuka yana mai ci gaba da cewa ashe faduwar gaban da muke ji yau kenan, ina son ku Dad, ba na son na rasa ku. Ya kankame daɗin nasa abin tausayi. Alhaji Sa'id ya yi murmushi mai ciwo ya ce na san Samba da son kuɗi my son, na san idan ya ga yawan dukiyar nan zai bar mu da ranmu, amma duk da haka bara na ajiye wannan takardun da wannan mukullan, ko da ta ɓaci my son, ka ɗauka ka gudu da su za su amfane ka. Ya ƙara zancen da ajiye wasu takardu da mukullai a gefe suka fito falon. Cikin sauri Alhaji Sambo ya karɓi takardun ya ce ka kyauta Sa'id, ya faɗa yana mai dubawa. Rikicewa Alhaji Sambo ya yi, da sauri ya kalli Alhaji Sa'id ya ce lallai ka tara min dukiya da yawa, na ji daɗi sosai, amma hannunka mai albarka ne. Cikin fusata Hajiya Hafsa ta ce Allah ya tsine maka Sambo, matsiyaci, maha'inci, mugu, kaya asarar halinka wallahi. Ai nan da nan Alhaji Sambo ya fasa kanta da bindiga, nan take ta zube a ƙasa matacciya. Da sauran Safiya da Lukman suka yi kanta suna kuka. Ganin haka yasa su ma ya sakar musu alburusai suka zube nan kusa da mahaifiyarsu. Tunda Alhaji Sa'idu ya ga yadda Alhaji Sambo ya fasa kan Hajiya Hafsa matarsa, shikenan hankalinsa ya gushe, tunaninsa ya hargitse lokaci ɗaya. Ga kuma Safiya da Lukman su ma ya fasa kansu. Kalma ɗaya ya iya cewa Allah ka gani, kar ka bari ya kashe Hayatuddin, shikenan ya rufe bakinsa. Hayatuddin ko idansa ya waro cikin bala'in rikicewa. Alhaji Sambo ya yi wa Alhaji Sa'idu harsashi guda uku a kansa. Hayatuddin ya ɗaura hannu a kai ya ce wayyo Allah na, Mom, Dad, Safiya, Lukman, na shiga uku na lalace. Alhaji Sambo ya yi murmushi ya ce saura kai Hayatuddin. Ya ɗaga bindigar zai harba masa, wani daga cikin 'yan fashin ya ce yallaɓai, ka bani izini na kashe yaron nan da hannuna. Ya ce na baka dama Shamaki, akwai ƙanwarsa Hamida tana ciki ba ku ɗauko ta ba, ka haɗa da su su biyun ka bindige min su. Yana faɗin haka ya fice daga falon, yayin da Shamaki ya kalli ogansu ya ce oga, ka yi min haƙuri mu tafi da yaron nan zai mana amfani.
Ogan ya ce, "Au, dama ba kashe shi zaka yi ba?" Ya ce, "Eh, saboda yanzu nan na lura da fuskar mahaifinsa na gane shi, ya taba taimako na. Wallahi da na san tun farko nan za ku zo da ban biyo ku ba." Ogan nasu yayi murmushi ya ce, "Shamaki kenan, kana burge ni wajen faɗan gaskiyarka, shi yasa nake son ka. Na baka dama ka saka yaran a cikin motar Emeka, na san a wannan motar ne kawai Alhaji Sambo ba zai gan shi ba, don haka ka kula." Ya ce, "To, kanwar ta safa?" Ya ce, "Karka damu, kawai mu bar ta anan, idan Allah ya kai mu gobe mutane sa san yadda za su yi da ita." Ya ce, "Na gode, oga." Hayatuddin na jin su, duk da ko yana jikin iyayensa yana kuka. Haka Shamaki ya kama hannunsa za su fita, ya ce zai ɗauki wani abu. Haka Shamaki ya saki hannunsa ya yi ɗakin dad ɗinsa, ya ɗauko wannan takaddun da makullayen ya saka a cikin jakar laptop ɗin dad ɗinsa, sannan ya yi ɗakin sa Hamida. Ganin bai ganta ba ya sa shi yin tunanin ko shiga ɗakin dad ɗinsa da ya yi ne ya sa Alhaji Samba zuwa ya ɗauke ta ya kashe ta ita ma. Ganin kukan da yake yi ya sa zuciyar Shamaki ta ƙara tunzura don tausayin Hayatuddin. Ya ce, "Za mu tafi ko?" Ya ce, "Ba zan bi ka ba." Ya ce, "Haba yaro, baka so ne kai ma ka girma ka bindige kan Alhaji Samba da bindiga tunda ya kashe mahaifinka da mahaifiyarka har ma da ƙannanka?" Ai da jin haka Hayatuddin ya ce, "Ina so." Ya ce, "Yawwa yaro na, zo mu tafi, kar ma ya gan mu ya san ban kashe ka ba." Sai ya ja hannunsa suka fita. Ƙarfe 4 na asuba suka yi masauki a wani daji inda Hayatuddin ya ga su 'yan fashin suna ta kasafta kuɗin da Alhaji Samba ya ba su tun a mota. Yana kallo ogan ya bawa Shamaki nasa kasan. Ya ce, "A'a oga, ka riƙe, na baka." Da sauri ogan ya kalle shi ya ce, "Yau ne fa ka fara fita?" Ya ce, "Eh oga, kuma yau ne na ƙarshe." Ya ce, "Ban gane ba." Shamaki ya ce, "Kar ka damu oga, ina tare da kai." Ya yi murmushi ya ce, "To Shamaki, Allah ya bar mu tare." Ya ce, "Amin." Wayar ogan nasu ce ta yi ringin, Emeka ya mika masa. Duk Hayatuddin yana jin su. Muryar Alhaji Samba ne ya je yana mai ce masa an faɗa masa Shamaki bai kashe Hayatuddin ba, don haka gashi nan zuwa gurin su yanzu zai kashe shi. Bai jira cewar ogan su Shamakin ba ya kashe wayar. Cikin mamaki ogan ya tashi yana karewa yaran nasa kallo. Kana ya ce, "Wane ne a cikin ku ya kira Alhaji Sambo ya ce masa Shamaki bai kashe Hayatuddin da Hamida ba?" Dukkaninsu suka yi shiru. Ya yi kwafa kawai tare da ci gaba da cewa, "Zan gano wanda yake min zagon ƙasa ne, amma ku sani wallahi duk wanda na gano kwanansa ya ƙare." Shamaki ya ce, "Yanzu ogaya za a yi?" Ya yi murmushi da cewa, "Kar ka damu Shamaki, kamar yadda ka taimake ni haka zan taimake ka. Yanzu ka tashi ku bar dajin nan ta baya, ku je inda hankalin Alhaji Samba ba zai kai gunku ba, ku yi rayuwarku a can. Cikin murna Shamaki ya ce, "Na gode oga, Allah ya kare ka, ya saka imani a zuciyarka ka koma hanyar gaskiya." Ya ƙara yin murmushi ya ce, "Ai a hanyar gaskiya nake, ko dan addini na da naka ba ɗaya bane shi yasa kake tunanin bana kan hanya." Shamaki ya ce, "A'a, na dai fi so na ganka cikin addini na, dan shine addinin gaskiya, kuma gashi wannan sana'ar bata dace da kai ba." Dariya ogan yayi ya ce, "Kaga Shamaki, maza ku tafi, ina da nambar ka, idan na yi sha'awar shiga addinin ka zan kira ka." Ya ce, "To shikenan oga, sai na ji ka." Aka Shamaki ya tafi da Hayatuddin suka fice daga dajin yan fashin nan. Suna tafiya sai ga Alhaji Samba ya zo gunsu cikin bacin rai ya ce, "Ko gida ban je ba na biyo ku, menene haka kuma?" Oga ya ce, "Alhaji, dama faɗa maka ne ban yi ba. Bayan fitar ka ashe Shamaki saka yaron nan yayi a motar mu, wai yana so mu riƙe shi dan gaba za mu amfana da shi. Ni kuma da naga haka sai kawai na harbe kan yaron na yar da shi a cikin daji." Washe baki Alhaji Samba yayi da cewa, "Na ji daɗin hakan, aikin ka na kyau. Yanzu ina Shamakin yake na hukunta shi?" Ogan yayi murmushi ya ce, "Kai haba Alhaji, sai ka ce ban san darajar ka ba, ai tuni shi ma na yi kashi barzahu." Alhaji Samba ya sheke da dariya ya ce, "Na ji daɗin hakan, amma fa kayi rashin Shamaki dan naga kana son sa sosai." Oga ya ce, "Na fi ka sanin haka." Ya ce, "Kuma fa haka ne. To yanzu kanwar tasa yaya kuka yi da ita?" Ogan ya so sakeya ya ce, "Babu yanda muka yi da ita, kawai Alhaji ka barta tunda ka yi musu kisan kare dangi." Alhaji Samba ya ja tsaki ya ce, "Kuma fa haka ne, amma dai ban so barin kowa ba wallahi." Ogan ya ce, "Haba Alhaji, ka share kawai." Alhaji Samba ya gyaɗa kai yana taɓe baki ya ce, "To ba matsala, na share." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.